Ta ce ita sai mai mota take so. Ashe ra'ayi na ta ba ta san.
Amma da yake da harkokina ba a nan nake yi ba, nakan ɗan je in ɗan dawo. Bayan na shigo ne sai na gan kuna wucewa ke da ƙawayenki. To shine sai na ce lallai sai na zo na nemi inda kike domin in zo in gabatar da kaina, kuma Allah ya kawo na zo na gabatar da kaina, Allah ya sa dai na samu karɓuwa hannu biyu.
Kama ce karɓuwa hannu dubu dubu ma na karɓe.
Allah?
Sosai ma kuwa.
To alhamdulillah, na gode sosai ƙwarai da gaske. Dan na samu karɓuwa, kin ga hankali na ya kwanta. Yanzu dai kina ɗan wani uzuri, zan je, zan tafi, idan Allah ya sa bayan kwana 2 kuma zan dawo Allah ya.
Wannan motan ka ne haka?
Ta wuce, bata wuce sati ɗaya ba yau da na siyo ta, sabuwa ce ai.
Kai, amma fa motan nan ta haɗu sosai.
To zan tafi.
Sai yaushe kuma?
Eh, za ki iya gani na ko da yaushe insha Allah.
Ni ina jira.
To, sai na zo ko?
To shi kenan.
Yawwa.
Sai mai mota ta ce ita sai mai mota take so. Ashe ra'ayi na ta ba ta san masu keke. A ƙauyensu ta ce babu mai kyau irinta.
Sai mai mota in ana so ne aure. Layi layi ga gawaye in mata. Sai mai mota in ana so ta yi aure. Layi layi ga majerin 'yan mata. Na ɗaura shiri za ni je yawo. Na ga samari suna kiwo. Sai tafiya suke da kai kawo. Ba mai mota cikinsu ai babu na aure. Sai mai mota in ana so ta yi aure. Layi layi ga majerin 'yan mata. Mata ku tsaya na ba ku labari. Yan tsura shi ya zam jari. Mai gashi bata biɗar ƙari. In ba mai mota ba na kulle kyaure.
Gashi ma babanta shi ke zigata. Sai mai mota haka ne inkiyarta.
Ni ga Furera dama akwai magana da nake so mu yi da Wallahi kuwa kawai dai kunya su gwaggo ne ta hana ni in faɗa miki.
Haba. To gaya mu.
Wai dama Furera haka soyayya take da daɗi ne? Wallahi idan na rufe idanuna babu wanda nake gani sai Iro. In na buɗe idanuna babu wanda nake gani sai Iro.
Kai Hannatu, daga ganin mutum sau ɗaya shikenan kin ɗumauta a kansa.
Ke kin ji ki. Ke ke gani kwana ɗaya ko so ɗaya, ni gani nake shekara ɗaya kuma kwana 1000.
Ni dai gaskiya ki taka tsantsan da samarin zamanin nan na yanzu. Wallahi kar su ruɗa ki da kuɗi da mota su je su lalata miki rayuwa.
Ke fa kya ji halinki. Sai an ɗauko wata magana to in dai zaki so ma halinki ni ma kuma zan so ma nawa halin. Ke ni fa na lura da ke ranka kaf ƙawaye ƙawance na da ke ba wani alkhairi ba ne a cikin sa. He na yi sama kina nufin ki danne ni? Baki ji kirarin da ake ma a cikin garin nan ba Hannatu sai mai mota yanzu wato na samu masu kuɗi shine yake shirin ki mun bakin ciki. Ke ni fa ko gayyan biki na tashi ga ƙawaye na nan da dama amma ba zan sanya ki cikin ƙawaye na ba waɗanda za a rarraba kayayyakin aure na dole ne sai da ke.
Kai Hannatu, daga faɗan gaskiya ai gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke mu raba ba.
To ai sai mu raba alaƙa ne ni da ke. Ai ba dole ba ne ko ana ƙawance ne dole. Ba fa a yi dole. Jira ki ji Furaira. Ni fa dama ko za a tashi sabgogin biki na fa ba za a sanya ki wurin rarraba kaya ba yadda za ki yi min wurin biki.
Kin ga kullum haka kike faɗa mini. Kullum an yi magana ki ce a raba hanya, to a raba hanya mana.
To sai me a raba?
Kowa ya kama gabansa mana sai mai dan mun rabu.
Sai mai mota ta ce ita sai mai mota take so. Ashe ra'ayi na ta ba ta san masu keke.
Kai yanzu Mala Iro, da ka je kai wa Hannatu ƙaryar mota da arziki. Mota dai ta aro ce, kuma ka mai ita. Shin kai yanzu ma wani irin so kake mata?
Ni wallahi ban ma san wani irin so nake mata ba. Kawai dai ni mafita ma nake nema kawai isa kaga na yi haka.
Ni za abin da ke ban mamaki ma abu ɗaya ne. Yanzu ka zo ka rabu da Talatu saboda ka samu Hannatu. Shin baka ta nan ita halin da za ta shiga ita Hannatu Talatin?
Kaga ka fa san dalilin da yasa ne haka. Ni ina so in yadda ƙwallon mangwaro ne in huta da ƙuda. Kuma Talatin nan iyayena ba so na suke da ita ba. Eh? To kaga wannan dabara da na yi ita ce za ta sa a hankali a hankali idan na zame sai in koma gurin Hannatin.
To kai yanzu baka ta nan halin da Talatu za ta shiga sakamakon ka rabu da ita ka koma wajen Hannatu.
Kai ana magana wani irin hali babu wani hali da za ta shiga fa. Ha, ya kake irin wannan maganar dan Allah annabi? Na ga maka mafita nake nema, gidanmu ba a santa. To kaga wannan yadda dabarar da ni shine zai sa idan na zame daga cikin Talatin sai in koma gurin Hannatu shikenan.
To Allah sauƙi.
Amin. Amin. Amin summa amin.
Talatu, tun safe kike ta wannan ɗawainiyar gyara ganyen nan, wai me zaki da shi haka?
Gaje kenan. Wannan shi ake kira da so dole.
To. Ban gane me kike nufi ba.
Ai ba so nake ki gane shi a yanzu ba. Ba ni da lokacin miki wannan bayanin saboda ba na son ki san wasu sirrika nawa a yanzu. Amma in lokaci yayi zan sanar da ke.
Ni dai Talatu, kullum ba zan daina gaya miki gaskiya ba a matsayina na ƙanwar mahaifiyarki. Duk abin da zaki, ki dinga fuskanta gaskiya da tsoron Allah a lamarinki. Kin ga duniyar nan da kike cikinta ba ta da tabbas.
Kin san ke mai matsalar ki kullum? Ba ki da aikin yi sai dai ki tawa mutum wa'azi. Shi fa mutumin yanzu ba ka iya mishi sai ka bi shi ta bayan gida.
Talatu, ita a rayuwa yau duk wanda ya sa Allah a ran shi, to Allah ba zai taɓa barin shi ya ji kunya ba. Duk buƙatun shi na alkhairi Allah zai fuskanta da ya same su.
Wato dai na kula ke yanzu wa'azi kike so ki yi min ko? To ba na buƙatar shi. Kin gane? Idan masu so su ji sun zo, sai ki dasa daga inda kika tsaya. Ni bari in shiga ciki in gyara ganyena.
Sabon gari ke.
Wallahi zan je gidan su Mariya ne. Wai kana nan kuwa? Kwana biyu gaba ɗaya ka wani share ni ko zuwa gidan mama ba ka yi.
A ai rashin gani na da kike ba wani abu ba ne ba, saboda rashin lafiyar babar mu ne shi yasa. Ba na so in riƙa yin nesa nesa da ita, shi yasa kike ga kwana biyu ba kya gani na.
Wallahi ni kam rashin lafiyar tana damuna wallahi. Ina son zuwa duba ta amma ka san kar na je ta ta faɗa.
Kin ga gaskiya ma gara kar ki je saboda ba na son ɓacin ranta. Kawai dai burina ne shine ni ta samu lafiya shine yafi damuna ni a rayuwa.
Allah ya ba ta lafiya.
Amin amin. Na zuwa.
Gidan su Mariya zan je in kai mata wannan haɗin ganyen nan dai da kake so.
Allah.
Wallahi shine na haɗa mata zan kai mata kuma ya haɗu.
To ki ce babbar harka kenan.
Ko za ka taɓa ni?
Eh?
Ko za ka taɓa ni?
Ah, ai ba ni kika kawo ba. Tunda da ni kika kawo ma je sai amma tunda kin riga kin alƙawari inda kike kawai je ki kai ki wuce ki je ki mata.
Ira kenan. To ko duka ma ka ce kana so ai sai in baka. Kar ka damu kawai ka ɗan taɓa gashi.
To, ban Bismillah.
Iro? Me haka? Garin yaya?
Wallahi ni ma ban san dalilin da yasa ba.
Kai Iro. Sai ka ce wanda aka tankwaɓe maka hannu?
To yanzu ya za a kenan?
Ba komai kawai je ka, ni gida zan tafi dole.
Yanzu ya kika ji da wannan ziyarar taki da na kawo miki?
Mai daɗi har cikin raina. Da alama ka samu wani matsayi a cikin zuciyata. Saboda ni a zuciyata kai ne a bakin ƙofa, sai in ka so wani zai shiga cikinta.
To? To gaskiya na ji daɗin wannan tarbar taki da kika mun. Sai dai ina tabbatar miki da cewa farin cikin da nake ciki ina jin yafi naki.
Ko?
Eh.
Allah sarki, yau ban ga motar ka ba ne, ko baya nan ne?
Oh, kin san babana ya kan ɗan ara ya tafi birni da ita. To ya ara yau ya tafi birni da ita, shi sa ke ga na zo yi haka.
Kai Allah sarki, to Allah ya maido shi lafiya.
Amin amin. Amma fa ni ban yarda cewa kin fi ni farin ciki ba saboda amma ni nawa da za a ce za a buɗe zuciyata ki ga me yake ciki to za ki tabbatar da cewa ya fi naki.
Son da kake man dai naka ka sani amma baka san nawa ba ne. Da zaka bincika zuciyata to babu kowa a cikinta sai Iro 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 Iro.
Ko?
Sosai ma.
To shikenan yanzu abin namu ya zo kaɗai tunda kin ja na ja to yanzu wa zai bi mu wani kenan.
Kai ne zaka bar min tunda ni ce ƙarama.
Ko?
Mhm.
To ba matsala. Ni abin alfahari ne a wurina a ce ma san da kike mun ya fi nawa. Na bar miki eh to.
Allah? Yawwa to kaji ai na ji daɗi ne ma sosai.
Yawwa.